Magana ta farko ya shafi ƙarin farashin man fetur. Jiya muna karatu a Ɗan Fodiyo, sai kawai na ji labari an ce a kaka kashe. Sai na ji labari an ce an ƙara farashin man fetur. Sun sake ƙara nawa? 50 dai ko?
A'a, ₦70 ne.
Malam Salmanu, kai ka je siyan mai yau. Nawa suka ƙara?
Abuja da Lagos ne kawai.
Eh.
A nan dama da 70 ne, Abuja kuma da 30, to ya koma da 60.
A can Abuja. To, banda nan.
Banda nan.
To.
Nan dama da 70.
To, wallahi abinda nake so in yi magana a kan shi. Ko da mutanen nan suka zo, a farashin man fetur na gwamnati a nawa yake? Ɗari da nawa?
Da 84.
180 da nawa? Da huɗu. Sun zo sun samu mai 184. Yanzu man fetur a cikin shekara ɗaya zuwa shekara ɗaya da rabi ya kai dubu ɗaya da nawa yanzu?
A'a, ₦1,070 dai a
₦1,070. Ba wannan nake so ba, mu je zuwa ga natijar. Daga lokacin da suka zo zuwa yanzu, so nawa aka ƙara kuma ƙarin nawa aka yi?
To, an ƙara mai ya kai su.
Eh?
Ya
To wallahi magana da naga Professor Jega yayi ɗazu. Na rantsi da Allah, mu dai muna faɗa musu saƙo a matsayin mu na masu karantar da addini. Wallahi ba za mu iya daurewa ba mu ci gaba da danne jama'ar gari kullum muna ce musu su yi haƙuri a lokacin da ita kuma gwamnati ta kasa yin abin da ya kamata. Yanzu da Allah ku duba ku gani, yanzu kwana nawa yanzu gaba ɗaya ba wuta? To, kwana nawa?
Yau kwana 9 ne.
Kwana nawa? Kwana 9. To dan Allah, a cikin yanayin nan da wutar lantarki ta zama abin da ta zama, sana'a ce ana shi wannan wane ne kyarin? Ni wala ban ga amfaninsa ba. To me amfaninsa?
Babu. Babu.
Eh?
Bai da amfani.
An dai faɗa.
Ni wannan something kyarin ni ban ga amfaninsa ba. Mele wane ne wa? To me amfaninsa? To mu muna faɗa muku, wallahi tallahi ba mu yi ma kowa alƙawari ba. Ba yadda za a yi duk abin da ya taso mutane bisa ga aminci su amince mana. Mu zo mu ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce, duk sanda abu ya taso mu ce su yi haƙuri, su yadda da maganganunmu, su amince a yi haƙuri. Su muna diba ɓangaren su, ku kuma ba za ku diba ɓangaren wa ba, ɓangaren al'umma. Wallahi ba za a tafi ba a haka. Ba yadda za a yi maganar da Professor Jega yake, ku je ku biya wa Bankin Duniya. Kuma ku ce wai ƙasa, wai ka ji wata maganar banza, wai nan da shekara 100.
An kashe mu.
Dala nan da shekara 100 duk wanda ke unguwan nan waye yake nan? To wai ka wai ana maganan wai nan da shekara 100 wai komai zai gyaru.
Allah bai rubuta
Sai ka ji wata maganar banza da Allah.
Za su ce ƙasar nan tana tafiya daidai da yadda ya kamata.
To yanzu kaga Bankin Duniya saboda mun shiga bala'i, wai sun ce ƙasa tana tafiya daidai. Saboda dama su sani fa cewa duk waɗannan baturan fa sanda za a kaɗa musu ƙuri'a, babu wani mai jan kunne da ya tsallako daga can ya zo ya zaɓe su a nan. Saboda haka mu ba mu yi ma kowa alƙawari ba. In dama shi yasa muka ce muku, in kun ga mun ce ku yi haƙuri akan abu, wallahi mun ce ku yi haƙuri ne dan Annabi ya ce a yi haƙuri. Amma wallahi ba zai yiwu ba a ci gaba da tafiya a haka. Nan muna danne mutane kullum muna cewa su yi haƙuri, ko kuma kuna biya wa Bankin Duniya wasu mutane masu jajayen kunnuwa wanda in ƙasar ma za ta shiga bala'in nasu koma suna ci gaba da ɗebe arzikin ƙasar, shine abin da ke gabansu, kuma ku ci gaba da biye musu ana ƙara saka ƙasa cikin bala'i. Wallahi za mu kai lokacin da wallahi ba za mu ci gaba da ce ma mutane su yi haƙuri ba. Saboda haka in za a tsaya a yi abin da ya kamata a yi, Da wanne da wace babin mutane za su ji? Eh, da babin abinci za su ji ko babin rashin lafiya? Ka duba ka gani yanzu kwanan nan, da zaran an kai mutum asibiti sai a ce sai an ƙara ma jini. Malaria ce, sai a ce ba a cin lafiyayyen abinci. To da haka daga nan sai ƙarin me? Sai ƙarin jini. Mu muna zaune a cikin talakawa, mun san condition ɗin da ake ciki. Ba yadda za a yi zamanto kullum mu aikinmu shine kawai lallashin mutane, ba mutane haƙuri, ko kuma ba kwa tunanin yanzu ai yanzu maganar subsidy, ai maganan a dawo da shi kowa ya cire tsammani ko a to tunda an haƙura ma, amma ya haƙuri man a bar shi a yadda yake, a maintaining ɗinsa a haka. An ƙi. An samu wasu marasa imani masu arziki suna ganin wai suna kwatanta Najeriya da Saudiya. Nan ƙarancin albashi 70,000. Yanzu kwanan nan ne magana da gwamnan wata jiha, ya faɗa min kafin ya zo albashi a jihar 7,000 ne, sai da ya zo ya mai da shi 30,000. A can Saudiya inda yake haɗa kansu da nan, mafi ƙarancin albashi a kuɗin Najeriya 1,700,000. Amma wai kana cewa wai an kwatanta da Saudiya da nan, wai ana siyan mai da sauƙi a kan can. Eh, ka zo ka gina gidan mai, mutane na samun tsammanin sauƙi za su samu, ashe kai ma ƙara kaɗa mutane cikin bala'i za ka yi. Saboda Allah fa, to mu ba mu yi kowa alƙawari ba. Yadda muka yi alƙawari za mu faɗa wa mutanen gari gaskiya ko ba za ta yi musu daɗi ba, to haka muka ce dole gwamnati, wallahi maganan ƙarin kuɗin mai lokaci yayi, ya kamata a tsayar da shi. Shi kuma wannan Mele Kyarin, in a haka za a tafi, to ba shi da amfani. Sannan wallahi ba za ku biye ma wa'annan masu jajayen kunnuwan ba, wai su suke ba ku tsari, sannan kuma wai ku ce wai kuna so ƙasar ku ta zauna lafiya. Wallahi ba za a yi ba. Yanzu abin da nake so in kunna muku ya zama shine na ƙarshe. Na san kuna da bayanin cewa kwanan nan an yi taro a jihar Kaduna nan na gwamnonin nan, haka ne? Na dukkan gwamnonin Arewa sun zo sun yi taro. To bari ku ji maganan mai girma Dr. Dauda Lawan
Don kama al'umma Arewa sauƙin rayuwa. Maganar haraji kuma, kamar yadda ka sani, dukkan mu gwamnoni, irin tsari da salon da ake so a shigo da shi, mun ce dukkan mu ba mu yadda ba. Kamar yadda ka tambaya kuma ka gani a yau, kusan dukkan mu gwamnonin Arewa mun zo Kaduna don mu tattauna irin matsalolin da ke fuskanta Arewa baki ɗaya. Na farko shine maganar tsaro. Abu ne wanda yake kowa ya san cewa a yanzu dai a Arewa muna cikin wani irin mawuyacin hali na rashin tsaro. Abu ne wanda ya addabi kowa. Muna ga cewa ya kamata a matsayinmu da nauyin da Allah ya ɗora mana na al'umma, mu zo mu zauna mu gaya ma kanmu gaskiya, mu ga ta wace hanyoyi ne za mu bi don samun tsaro a wannan yanki namu na Arewa, wanda babban hafsan hafsoshin sojoji, General Musa, ya zo kuma mun tattauna da shi, ya saurare mu, mun saurare shi, mun kuma ƙara gaya mashi irin ƙalubalancin da muke fuskanta na wajen rashin tsaro a Arewa.
Kasancewar jihar ka, wato jihar Zamfara, ita ce kusan za a ce ke ƙaurin suna akan wannan matsala ta tsaro. A yanzu wanne ne wani hali ake ciki akan wannan batu? Ana samun raguwar wannan matsala ce ko kuwa ya lamarin yake?
A ainihin gaskiya, idan ka duba inda muka fito da kuma
To ne ba shi nake so in tafi ba. Daga cikin dalilan da yasa suka yi taro, ko kun san cewa sun zo ne daga cikin dalilan da yasa suka yi taro, wai banda fa halin da ake ciki, wai ana so a jibgo wa mutane wani haraji fa mai nauyi, a sake ƙaƙaba ma mutane fa a halin da ake ciki ba. Shine wayannan gwamnonin suka yi taro suka ce wallahi halin da ƙasar nan take ciki da yankin su, wallahi ba za su yadda ba a sake jibgo wani haraji a ɗora mawa. A ɗora ma. Kaga a nan gurin sun yi ƙoƙari. Gwamnatin tarayya ce take so ta jibgowa haraji, ba ruwa, ba wuta, farashin man fetur ƙaruwa yake. Eh, wai a cikin wannan yanayin wai kuma ake ƙoƙari a jibgo wani
Ba hanya.
Wai a sake jibgo wani haraji mai kauri fa a sake ɗora wa 'yan ƙasa fa. Ai wayannan kuke dukan mara lafiya dan mai lafiya ya saduda.
Allah ya bada
Eh? To kaga a nan gurin sun yi ƙoƙari da suka taru suka ce ba su yadda ma ba za su bari a ɗora ma al'ummar su wani haraji ba a halin da al'ummar nan take ciki yanzu. Akan wannan suka yi wannan taron.
Sai ya ƙara kuɗin mai.
Eh, sai yasa kaga duk in muka zo, duk wanda ya abin arziki dole mu faɗa. Ko ba gaskiya ba? To wallahi mu dai gaskiya tsakaninmu da Allah, wallahi ban ga yadda za a yi a ci gaba da tafiya a haka. Kuma maganan ƙara kuɗin man fetur a Najeriya, tsakani da Allah lokaci ya duk wanda zai sa baki daga yadda man fetur yake, in ba zai dawo baya ba, to bai kamata ya ci gaba da yi gaba ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wala ka ba wanda zai ci gaba da cewa kai ka cike kira maka cewa a ci gaba da danne mutane su yi haƙuri, ko kuma kullum kuna ƙara saka mutane cikin wa, kuma ku ce a yi haƙuri. To ta ina mutane za su fahimce ka? Ta ina? Eh, mu muna zaune a cikin talakawa tsindin, mun san yanayin da ake fama da shi. Ta ina? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi ƙoƙari a bayanan da ya yi, kuma musamman harkar tsaro. Abin da zan iya rufewa da shi ta ɓangaren sa ababe ne guda biyu. Abu na farko, koke-koken da muka yi ta yi a nan gurin a lokuta mabambanta na abin da ya shafi maganar 'yan sa kai. Na ga abin da BBC ta fitar, lalle ya ɗauki mataki wajen kafa kwamiti da bincike dangane da ayyukan da askarawa ke gudanarwa a jihar Zamfara don ƙoƙarin wanzar da tsaro. Sannan kuma ya faɗa, ya ce lokaci ya yi duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bashi, ko yaya gudunmawa take, in dai jihar za ta zauna lafiya, yana buƙatar gudunmawa. To yana so ku sani a matsayin ku na musulmi, ko ba ka jihar, kamar yadda kun san matsalar nan asali daga nan ta taso, duk wanda ta shafa ta yi mai. To dan Allah idan kana musulmi, in ba a jihar kake bai zamanto mafi ƙarancin gudunmuwar da zaka bashi ita ce ta addu'a. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk hanyar da zai biya magance matsalar tsaro a jihar nan, Allah ka yi riko da hannunsa. Allah ka ɗora shi akan daidai. Wayanda suka zama matsala suke so su hana jihar zaman lafiya, in suna cikin jihar Allah ka fitar da su. Wayanda za su jamma jihar alheri ko ba sa cikin jihar, to muna roƙon Allah, Allah ya kawo su cikin jihar dan tsarkin sunayensa. Wannan shine. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Power off.
A ina mutane za su gaba da gane karatun nan?